إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Low battery, please charge.
Ɗan uwa musulmi, barkamu da wannan lokaci. A yau muna marece na Asabar, 4 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina ana shekara ta 1447, wanda kuma ya daidai da 21 ga watan biyu shekara ta 2026 miladiya. Muke cikin wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Zakiya, Masjid Uthman bin Affan, a cikin wannan gari namu na Maradi.
Low battery, please charge.
Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓe ibadan mu. Muna ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma, kuma muna cikin Suratu Fatir. Karatunmu na ƙarshe mun tashi ƙarshen aya ta 11, don haka yanzu za mu tashi farkon aya ta 12, faɗin Allah ta'ala: wa ma yastawil bahran.
Low
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما يستوي البحران، هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج، ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها، وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل، وسخر الشمس والقمر، كل يجري لأجل مسمى. ذلكم الله ربكم، له الملك، والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير. إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم، ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala zai ci gaba da bayani nau'uka waɗanda suke nuni akan ƙudurar shi da ikon shi. Allah tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa: wa ma yastawil bahran, teku guda biyu ba za su taɓa zama ɗaya ba, ba za su taɓa zama daidai suke ba. To za mu ji me yasa. Allah ta'ala ya ce: hadha azbun furatun, wannan shi mai daɗin ruwa ne kuma yana da daɗin sha, shine azbun furat, wato huwa al-ma'u sa'igu lishurbi, shine ruwa wanda yake da daɗin sha, alladhi yushiru al-insana inda shurbihi, Billazza, wanda wato mai shan shi lokacin da za ya sha yana jin daɗi. Suka ce wa huwal ma'ul anhar, shine wato kamar ruwan abin nan, wato ruwan korama. Wa summiya furatan, kuma an same suna furat, li'annahu yafrutul atash, saboda yana yanke kishirwa. Mun gane ko? To shi wannan ruwan da Allah ta'ala ce hadha azbun furatun, da ruwa wanda yake mai daɗi kuma mai yanke kishirwa, da ka sha shikenan sai ka ji kawai ka daina jin kishirwa. Sa'igun sharabuhu, wanda yake da daɗin sha. To kuma a gama da ruwan da yake yaya? Allah ya ce wa hadha milhun ujaj, da kuma wannan ruwan wanda yake mai gishiri, wanda baya da daɗi, ga gishiri ga kuma wato bauri ga ɗaci. Mun gane ko? Shine wa hadha milhun ujaj. Suka ce wa huwa shadidul muluha wal marara, shine ruwan da baya da daɗi, ruwan da yake da ɗaci kuma gashi da gishiri. Jama'a, kenan da wancan ruwan na farko wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce mu ruwa ne mai daɗin sha kuma yana da daɗi in kana shan shi, sannan kuma yana yanke kishirwa, da kuma ruwan da ke ruwan gishiri, ruwan ɗaci. Mun gane ko? Shin sun taɓa zamantowa ɗaya? Kenan ba su taɓa zamantowa ɗaya. Kuma baki kaɗai karan kanshi ma yana iya bambancewa, wato harshe ma karan kanshi yana iya bambancewa, ba ma wai sai an sa ga hankali ba. Harshe kaɗai yana bambance cewa wayannan ruwan wato tsakaninsu da juna kenan akwai bambanci. To jama'a, wannan wani misali ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya buga tsakanin mumini da kafiri, tsakanin ɓatacce da kuma shiryayye. Wannan shine wato ruwan da yake mai daɗi, mai daɗin sha kuma mai yanke kishirwa, to mumini kenan. Ruwan da yake kuma yana da gishiri kuma yana da ɗaci kuma baya da daɗin sha, to kafiri shine wannan misalin. Dan haka Allah ta'ala ya ce wa min kullin, amma duk daga cikin su biyun duka guda biyu, da wancan ruwan wanda yake mai daɗi da wannan ruwan wanda baya da daɗi, Allah ya ce ta'kuluna lahman tariyan, kuna hiddo wato nama wanda yake ɗanye kuna ci daga cikin wayannan ruwayen guda biyu. Ma'ana ruwan nan guda biyu jama'a, kuma mu gane cewa Allah subhanahu wata'ala cikin ƙudurar shi da ikon shi sai ya sanya cikin teku ce guda ɗaya, amma nan gefen ruwa ne masu daɗi kuma suna shawuwa kuma suna yanke kishirwa, nan kuma gefen ruwa ne wanda suke na gishiri kuma suna da zartsi kuma suna da ɗaci, amma kuma cikin wuri guda suke tafiya kuma ba wani shamaki da ya raba su, amma ba su cakuɗewa su haɗu da juna. Kowa bisa ga hanyar shi yake tafiya, kowa bisa ga hanyar shi yake tafiya. To wannan shine kamar misalin duniya, ga mu nan muna ta rayuwa, amma akwai kafirai cikin ta kuma akwai wanda suke musulmai. Ruwan masu daɗi su ne musulmi, ruwan marasa daɗi su ne kafiri. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa min kullin, daga dukkanin ruwan guda biyu, ta'kuluna lahman tariyan, kuna hiddo nama wanda yake danye mai daɗi kuna ci, kamar naman kifi, kuna hiddo shi daga cikin wato wannan ruwan kenan kuna ci. Ma'ana dai yanzu cikin wannan ruwayen duka guda biyu ko ina ana samo kifi da sauran namuka dai waɗanda suke na cikin ruwa, ba dole sai kifin shi kadai ba, da sauran namukan da ke akwai wato cikin ruwa wanda ake hiddawa wato a ci. To amma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa min kullin ta'kuluna, sai ya ce lahman tariyan, nama wanda yake danye, wanda yake sabo. Allah ta'ala ya faɗi wannan ne kenan, malamai suka ce wannan ke nuni akan cewa irin naman da ake samowa galibi cikin ruwa wanda shine kifi, to in aka hiddo shi in dai ya daɗe baya jimawa sai ya lalace. Yanzu kamar kifi baya dadewa, ma'ana yanzu da kifi da nama wanne ne wanda ya fi jimiri in an hiddo shi in dai baya cikin ruwa baya cikin sanyi? To nama ya fi jimiri, kifi dandanan ne yake lalacewa. Sannan kuma suka ce shi kifi wato in dai har aka hiddo shi daga cikin sanyi ko daga cikin ruwa, jim kaɗan kawai shikenan zai zama cuta. In dai an ci shi to kuma cututtuka za a kwasa daga gare shi. Don haka kenan shi yasa Allah ta'ala sai ya siffanta shi da lahman tariyan, nama wanda yake danye, saboda cin shi danye din shine zaman lafiya, daga hiddo shi a ci. In kuma ba haka ba to daga hiddo shi a sanya shi cikin sanyi, kamar ga wanga zamanin namu kenan da ke da abubuwan da ke iya aje abu wato kai ya lalace kenan, ba irin zamanin da ba. To wannan dai shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce sannan kuma wa tastakhrijuna hilyatan talbasunaha, kuma daga cikin wannan tekun Kun ga dai kenan jama'a, wato abu na farko, a baiwa ta farko da Allah ya yi mu cikin teku, akwai ruwa masu daɗi, muna sha mu ji daɗi, me yanke kishirwa. Abu na biyu kuma ya sanya mu wato nama wanda yake mai daɗi shi ma a cikin ruwa. To abu na uku kuma, wa tastakhrijuna hilyatan talbasunaha, kuma kuna hiddo kayan ƙawa daga cikin wannan tekun kuma kuna sanya ta. Wannan kayan ƙawan suka ce kamar lu'ulu'i da kuma marjani. To kuna hiddo su daga cikin wato teku kuma kuna sanyawa. Kaga baiwa ta uku kenan wanda Allah subhanahu wataala ya yi mu duka a cikin teku. Anan da Allah subhanahu wataala ya ce talbasunaha, wato kuna sanya ta, suka ce wato da wannan damirin talbasunaha, wato kuna sanya ta, kaga damiri ne na maza. To alhalin kuma wannan kayan kawai yanzu misali kamar zinare, kamar lu'ili'i, kamar murjani, suwa suka yin ado da su? Shin maza suka fi yin ado da su ko mata? Mata suka fi yin ado da su, amma kuma sai Allah ya ba da damiri wato na maza, badalan min damirin nisa, a madadin a ba da damiri na mata. Misali a ce talbasnaha, ku mata ku kuke sanyawa, a sai aka ce talbasunaha, ku maza wato ku kuke sanyawa. Wannan suka ce ala sabilit taglib, wato bisa ga tsari na Larabawa sun saba suna rinjayar da abin da yafi ƙarfi, sai a rinjayar da magana zuwa gare shi. Mun gane ko? Wa illa fa innal hilyata talbasuha an-nisa, in ba haka ba ai kayan kawa da ma wannan irin su zinare, irin su gwalagwale, wannan mata ne suke yin ado da su ba ma maza ba. Bal ma in ka ɗauki yanzu misali kamar zinare, shi an haramta ma mazan wannan al'ummar, dole sai dai kawai an haramta ma mazan wannan al'ummar sai dai mata. Amma akwai uslubi na taglib cikin Larabci, misali wanda yake wato shine kamar wanda shine shugaba, to sai a rinjayar da magana zuwa gare shi. Yanzu misali kamar ka ɗauka a Larabci ana cewa al'abawaini ko al'abawani, kaga ai daga al'ab ne wanda shine uba. To amma wa ake nufi da al'abawani ko al'abawaini? Uwa da uba. To me yasa ita ma uwa kenan nan wurin kenan kamar dai an bata sunan uba, aka ce al'abawaini ko al'abawani? In ka ɗauka wato ana cewa ash-shamsani, a Larabci ana cewa ash-shamsani. In an ce ash-shamsani ana nufin rana da wata. To alhali kuma ai ash-shamsu ita kadai ke da sunan ash-shamsu, banda wato wata alqamar. In ka ɗauka kuma akan ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi ya ce bainal adhanaini sala, tsakanin kiran sallah guda biyu to akwai yin nafila. Wanda menene al'azanaini ana? Kaga shi kiran sallah da iqama. To iqama ma sai aka bashi sunan mi? Kiran sallah. Haka nan kuma sai a ce wato al-aswadani. In an ce al-aswadani ana nufin mi? Ana nufin wato ana nufin dabino da ruwa. Kamar yadda aka tambayi Aisha da Allah ta ƙara tabbata a gare ta, Urwa ya tambaye ta lokacin da tace su wasu na iya su yi wata su ga wato su yi wata biyu kenan ba su ga abinci ba, ba a dafa abinci ba gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata biyu. Sai Urwa ya ce ya Aisha, ya ce to da me kuke rayuwa kenan? Sai ta ce al-aswadani. Kaga kuma tana nufin wato dabino da ruwa, kawai dabino suke ci kuma sai su sha ruwa. To wannan duk usulubi ne na taglib. Kenan can wurin ma aka ce wato watastakhrijuna, kuna hiddowa hilyatan kayan kawa irin su wato lu'lu'i da marjani, talbasuna ha kuma kuna sanya ta, sai aka rinjayar da maza, alhalin mata ne ke sanyawa. Tunda ya ma haramta ga namiji wato yayi kwalliya da ado, yayi kayan kawa wato da zinare, ko da zobe namiji za ya yi ba ya halatta gare shi yayi zobe da zinare, sai dai yayi na azurfa. Kuma ba a san yin na bakin ƙarfe, an fi san dai na azurfa, shine sunna. Dan haka wannan kenan jama'a. Wasu kuma malaman suka ce a'a, ko kuma dai an rinjayar da ɓangaren wato maza ne sai aka ambace su saboda su mata galibi dama saboda mazan ne suke yin kwalle. Ma'ana in sun sanya wannan kayan kawa ɗin dan maza su gani ne su burge maza suke sanyawa, ko kuma saboda cakuɗe suke da maza kowane lokaci, shi yasa sai aka ba da damiri wato na maza. Allah dai ta'ala ya ce wa tastakhrijuna hilyatan. Sannan kuma nan wurin da ta'un da sinun, mun gane ko, tas takhrijuna da ta'un da sinun ɗin nan suna nuni ne wato akan wato yawan hidda wa'annan kayan. Yace ziyadatu sin wa talit ta'kid, wato wanda yake nuna wato Ana yawan hidda wa'annan kayan daga cikin wato teku. Yushiru ila kasratil ikhraj. Jama'a, mun gane ku? Yace kama yushiru bi anna min alwajib ala almuslimin, kamar yanda wannan yana nuna mu cewa tunda Allah tabaraka wataala yayi nuna cewa wannan falala ce yayi ma bayan shi, to ba wanda suka fi cancanta su hi unhwana da wannan falalar kamar musulmi. An yubashiru bi anfusihim istikhraj ma fil bahrain min kunuzin nafi'a. Musulmai zai kamata wato su mai da niyya wajen hiddo kayayyakin da ke cikin teku, suna unwana da su, suna samun arziki. Wa alla yatruku zalika li a'da'ihim, kada musulmai su bar maƙiyansu suke hidda waɗannan kayan suna zuwa suna amfana da su. Ma'ana hiddo kayan da Allah tabaraka wa ta'ala ya bari cikin wato cikin teku na zinare ne da lu'ulu'i da marjani, da kuma wato hiddo ma kayan da ke cikin ƙasa. Musulmai bai kamata ba su yi rauni su bari arna suke hiddo waɗannan abubuwan suna zuwa suna saidawa suna ƙara ƙarfi, su kuma musulmai sun bari kawai suna dai kallon su, su ba su yin komai. Tunda shi yasa wato su turawan da wuri suka gano unhwanin waɗannan ababa, suke hidda su suna zuwa suna saidawa. Sai ma ya kasance wato sun reni wata ƙasa ƙarƙashin wannan renon da suka yi mata, su danne ta, su nuna mata don haka suke da magana akan duk kayan arzikinta duka baki ɗaya, su zanki hiddawa suna zuwa suna tunkoro, suna tunƙaho a duniya, suna nuna cewa wato su suke da arziki, suke da wani abu, har yan za a yanci naki da su akan wannan abin, sai sun zanki nuna cewa su masu gidaje ne, su wata tsiya ne, alhalin kayan ko ba nasu ba ne. To ina musulmai suke, su da suka yi rauni suka yi sakaci har ya zamanto wannan abin ba su ke yin shi ba, ga wanda ke yin shi. Alƙur'ani yana nuna mu cewa bai dace ba haka nan, saboda wannan duk dalilai ne na rauni, kun bari an shiga gaban ku. Kenan irin wannan yunkurin da ƙasashen mu suke yi da yanzu, ko da da cewa wato wasu daga cikin musulmai suna ganin cewa a dalilin wannan kwato yancin kai din an shiga wasu wahalhalu, an shiga cikin wani kunci na rayuwa wanda da babu shi. To kamata yayi mu yi haƙuri yanda Allah tabaraka wataala yake karantar da mu, mu yi haƙuri har mu kai ga cin nasara, mu samu yancin kanmu, ya zamanto mu muke hidda wa'annan ababan muna kai su muna saidawa, mu ke da wannan falalan, mu ke da wannan darajar, mu ne Allah tabaraka wataala ya hiso mu unhwana da wannan abun, ba wai makiyan mu. Idan makiyan mu ne za su ci gaba da unhwana da wannan abun, to kaskanci ba ya rabuwa da mu, kullum muna cikin kaskanci, kullum muna cikin wulakanci. Amma dama shi daɗi ba ya samu sai an sha wahala. Baka taba samun wata ƙasar da ta samu yancin kanta ba, ko irin ƙasashen ga namu na Afirka waɗanda suka yi yaƙe-yaƙe, ai sai da aka kashe da yawa ma daga cikin su, sai da suka yi wahala, sai da suka yi wahala tukuru, sannan suka samu aka kawo a yau an sha wa musu lahiya, shikenan an ƙyale su. Mun ko da muka zo muna ganin su shikenan cikin yancin su suke. To amma kawai ai na bayan su sai da suka sha wahala sannan aka samu wannan yanci. To duk wata ƙasa da za ta sha, ai ba taɓa samun yanci ba sha wahala ba, taɓa samu ba. Dole sai an jimre, dole sai an kanne, sai an cije. Ba ma lalle ba ne bai zaman to su waɗanda suka yi wannan kokowa su ne za su fi jin daɗin wannan wato lamarin, ba lalle ba ne, wataƙila na bayan su ne. Amma dai shi addinin musulunci kullum bai yarda ba mu zanki zama cikin wulakanci, muna ji muna gani muna kallo abin da mu dan duk wata ni'ima da Allah tabaraka wa ta'ala yayi a duniya, wanda ya fi cancanta da ya fara amfani da ita ya hijin daɗin ta shine musulmi. Wanda dama dan ita ƙasar ta Allah ce, arzikin na Allah ne, kuma shi wannan bawan kuma ya ba da kan shi ga Allah din, ya yarda da Allah, yana bin Allah din, yana ma Allah ladabi. To da wancan shi kuma wanda ƙasar ta Allah ce, arzikin na Allah ne, shi kuma maƙiyin Allah ne, kuma ya zo ya zanki cin arzikin Allah. Wa ya fi cancanta kenan da ya ci arzikin Allah? Musulmi ya fi cancanta da ya ci arzikin Allah, ba wai kafiri ba. Da haka wannan shine, ko shakka babu, ita gwagwarmaya dama sai an wahala, kuma sai ka dangana, sai ka sannan a san wato ƙimarka, sannan a san darajarka. Da haka gwagwarmaya sai an yi haƙuri jama'a. Sau da yawa za ka ga mutane wato so suke yi kawai baina ashiyatin wa duhaha, shikenan kawai da sun kyafta ido shikenan kawai su ga abubuwa duka komai ya bi hanya. Ba haka kuma sunnar rayuwa ba take. Sunnar rayuwa kafin wato a samu ɗaukaka, watakila dama sai an sha jarabawa kala-kala. Ka duba Annabi Yusuf alaihi salam, ya samu ɗaukaka a ƙarshen rayuwa ko bai samu? Amma dai can baya ka koma yanda wahalalu, kaga dai ya zaman kurkuku, ya yi zama gidan sarki, an zo an saida shi a matsayin wato bawa, an yi kaza, shekaru yayi da dama ana cikin wannan wahalhalun. Amma daga baya ya ba duniya mamaki ko bai ba da mamaki? Ya ba da mamaki.
Dangin shi ma ba su iya gane shi ba da ya shiga cikin daula, ya shiga cikin jin daɗi. Tare suka taso, gidansu yake, amma ba su gane shi ba ne ba, suna zawowa awo kullum, ba su gane shi ba ne ba. Saboda daɗi ya samu kuma shikenan an canza. Ya canza musu, ya ɓace musu, ba su gane ba. Duk wahalan nan ta hita, ta wuce. To haka nan sai an sha wahala sannan wato akan sha daɗi. Amma kawai shikenan a ce kai tsaye wato ake so, ba haka ba ne, ba haka lamarin Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ba haka yake kayan shi. Allah ba haka yake kayan shi ba, to sai mun yi haƙuri. Dan haka Allah tabaraka wa ta'ala ya mana jagoranci. Dan haka wa tastakhrijuna hilyatan talbasunaha. Allah ya ce wa taral fulka fihi mawakhira, baiwa ta nawa jama'a? Ta huɗu cikin teku kadai. Wannan muna magana cikin teku ne kawai. Wa taral fulka fihi mawakhira, kuma zaka ga jiragen ruwa a cikin shi tekun, mawakhira suna caccaga teku. Wato mawakhira, asalin kalmar al-mawakhira daga al-makhr ne, wanda al-makhr kuma shine ashaqqu, yuqalu makharati safinatu al-bahra idha shaqqathu. Ma'ana teku tana tsaga shi, tana tafiya cikin wato ruwa waɗanda suke masu ɗimbin yawa, amma jirgin ruwan nan yana tsagawa yana ta tafiya. Jama'a, kun san harkar jirgin ruwa da kuma yadda yake tafiya cikin ruwa, in ba dan ɗan adam ya gwada ya ga ana cin nasara ba kuma abin na yi, kai da yaya za a yi ka shiga cikin ruwa? Yawan ka shiga ba sai ka nice ba. Ba wai jirgi wanda yake mai nauyi ba, ko da wani abu ne wanda yake da wato girma ko kuma yake da nauyi irin na shi jirgin, abu ne wanda ya kai nauyi irin na jirgi, kawai a jefa wannan abin cikin teku. Dan Allah tahiya za ya yi ta gudu har ya je bakin gaba ko nicewa za yi? Nicewa za yi. Amma kai ka yi mamakin yaya aka yi Allah tabaraka wa ta'ala ya fahimtar da ɗan adam wannan basiran na cewa ya fara gwada wanga abin ya gani shin ba matsala, an ci nasara an fita, kuma ya fara gwadawa kuma ya ga za a fita, kuma ya ci gaba da amfana da abin har aka waye gari a yau sai ka shiga ma hankalinka kwance. Inda kai kaɗai ne kawai ka ruga da gudu kai tumuwa ka shiga ciki ka gani. Kai kanka ka san makomaka ko? To ya aka yi amma wannan abin nauyin da yake ɗauke da shi ba wai mutum guda ba, nauyi ne na miliyoyin mutane, duniya ce guda, kuma amma shi bai nice ba, kuma kai in ka shiga kai nice ya za kai ya aka yi? To mu gane cewa kawai fa ikon Allah ne, lamari ne na Allah. Kuma shi Allah ta'ala ɗin shi ya cusa ma ɗan adam ya fara gwada wannan lamarin ya gani za a yi nasara, kuma ya cusa mai, kuma ya fara gwada, kuma ya ga ba a samun matsala. Kai in ba dan haka nan ba, inda akwai fargaba da an ci gaba da yi, ba a ci gaba da yi. Amma gashi nan ana yi.
Tun daga inda aka ɗauko samfari, tun daga jirgin Nuhu.
Haka, tun daga jirgin Annabi Nuhu alaihi salam.
Daga gare aka ɗauki samfari. Kuma ko yanzu duk jirgin da za a yi sai an yi shi kamar siffar wancan.
Gaskiya ne. Duk Allah tabaraka wa ta'ala cikin wato baiwawakin shi ne da yake fahimtar da ɗan adam yayi wannan abin, kuma shi kenan yake yi, kuma ake ta samun cin nasara jama'a. Kuma kun ga yanzu misali inda za a ce a duniya, wato duniya a dakatar da jiragen ruwa aiki gaba ɗaya, an shiga dama ko ba a shiga? Wallahi za a shiga dama. To kun gani?
To kuma kaga akar makalla. Kuma kaga su ruwan gishirin. Kaga unhwanin su saboda jirgi.
Eh, haka ne.
Saboda
A ko da yake malamai sun ce sun dai fi amfani, amma ba su kaɗai ba ne.
Wai nace wai babban unhwanin su. Saboda shi jirgin ruwa inda ake mugun sanyi. Wa'annan ruwan masu gishiri su ba su galas.
Eh, haka ne.
Kowane irin sanyi ake su ba su galas. Amma wa'anda ba masu daɗin su suna daskarewa.
Haka ne. To amma kun san ai abin da yasa, saboda a babi na tunda muna son ne mu ce da mumini da kafiri wato kowa yana da amfani. In muka ce haka nan, to sai ya zamanto kenan wato su mumunan kaɗai, su oye su kafiran kai. Ta fuskar wannan misalin da aka ba da kenan su kafirai wato su kaɗai ke da amfani. Kun fahimta? Tunda su kafiran dama su ne misalin ruwan mi? Ruwan gishiri. Su kuma musulmai su ne misalin ruwa masu daɗi. Shi yasa kenan dai sai su ce, wato sai malamai su ce duka cikin kowane ana samu, duk da cewa cikin shi ruwan gishiri an fi samun wannan dabbobin kuma an fi samun wato tahiyar jirgi. Amma in ka ɗauke abin gaba ɗaya daga cikin ruwa masu daɗi kace ba cikinsu ake samun wannan ba, To kenan shi musulmi sai zama zai zama kenan amfanin nukan shi ba su da yawa kenan kake nufi. Jama'a mun gane? Shi yasa kenan wato ai ko da ga yanda abu yake nuna misali, amma sai ka yi tunani, tunda dai misalin da Allah yake buga misali ne na mumini da wanda ba mumini ba, ya zamanto kenan shi ma muminin da unhwanin shi, ko ba haka ba? A ce kowa na da unhwani, kowa na da unhwani, amma fa ta fuskar wato aqida da kuma bin Allah, wanda yafi amfani shine wa kenan? Shine mumin. Shine dai Allah ta'ala ya ce wa taral fulka fihi mawakhira, zaka ga jiragen ruwa a cikin wato tekun suna kutsawa, suna dannawa ciki, suna tafiya. Litabtagu min fadlihi, Allah ya ce mun muku haka ne dan ku nemi falala Allah, ku nemi arziki. Kuma wannan lamari haka yake ko ba haka yake? Akwai dimbin arziki cikin wannan sana'ar da ake yi. Shi yasa ma ƙasa ai akwai ƙasashen da babban tattalin arzikin su kawai wannan ne.
Kamun kifi ma kawai.
Eh, daidai da kamun kifi. Yanzu idan muka kalli wato wasu garuruwa, yanzu misali in ka ɗauki Najeriya, wasu garuruwan da teku yake wucewa ta inda suke, me yasa duk irin yanda tekun wani lokaci yake musu ɓanna ba su iya barin wurin? Ba su iya barin wurin saboda arzikin da suke samu wurin. Kai ko a ce dai wa'anda dai suke ci cikin harkar kifi kadai, da wa'anda suke kamawa, da wa'anda suke saidawa, da wa'anda suke kai shi wasu garuruwa ana kaiwa ana saidawa, ha, da wa'anda suke safarin mutane, wato daga nan a ɗauke su a kai su can, cikin wannan alherin kadai to zai yaye ma wato gari da yawa na matsalolinsu na talauci. Shi yasa ai za mu ga wato duk yanda suke samun matsala da shi wani lokaci, amma ba su barin wurin, suna nan dai. To ana samun unhwani ƙwarai.
Yanzu ɗibi ka ga nan wajen Sambisa ɗin nan, wajen Borno, wanga ruwan na abin ga na Kwamadu. Wannan saboda kamun kihin da ake, kadiba duk masihar da ake wasu ba su barin Wa'annan 'yan tawayen wa'anga abin ga Abin da suke masu ba su barin.
Haka ne. Yan Boko Haram. Shine.
Motoci manya-manya ke zuwa suna lodi.
Su kifin sa ai can Najeriya duka ana kai shi busasshe, tunda suna busar da shi ma ana kai.
Najeriya akwai shi da. Ai iyaka ce ta ƙasa huɗu.
Eh, haka.
Tasa ta muke tsakiya. Kowa na da ruwa ciki. Da Kamar da Najeriya da Chad da Nijar.
Gaskiya ne. Haka ne. To Allah tabaraka wa ta'ala da yake ne ya ce wa taral fulka fihi mawakhira litabtagu min fadlihi, saboda ku nemi falala Allah. Kinan jama'a akwai arziki da yawa na Allah tabaraka wa ta'ala da yasa cikin wannan haraka da ake samu, ma'ana cikin teku da kuma haraka din wato akan teku. Allah ya ce wala allakum tashkuruna, kuma saboda ku yi godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala, ka ku butulce mishi. Kenan nan wurin yanzu jama'a, abu nawa Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana? Abu huɗu wanda ya mamu cikin teku a cikin wannan aya ita kadai. To ga kuma wata kudurar ta Allah tabaraka wa ta'ala ita ma. Allah ya ce yulijil laila fin nahar. Allah subhanahu wa ta'ala yana sanya dare cikin wuni, ma'ana a kwashe wasu awanni na dare sai a zuba mai yini, shi yini a ƙara sai ya ƙaru. Wa yulijin nahara fil layli, kuma wani lokaci kuma sai a kwaso cikin shi wuni din kuma sai a ƙara ma dare. To jama'a, in banda wagga duniyar da muke rayuwa, inda babu wanda kullun yana nan cikin yin aiki a kanta, to da ba haka lamarin za ya zamantowa ba. Da abin zai zamanto ne baya canzawa, wuri guda kawai yake. Kun gane jama'a? Kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce kullu yawmin huwa fi sha'an, kullun Allah ta'ala cikin aiki yake. Ya saboda ka duba ka gani yanzu misali alfijir nan da lokacin da azumi ya fara, alfijir yana ketowa ne wato ƙarfe 5 da minti 43, amma yanzu har ya dawo kwana hudun ga har ya dawo ƙarfe 5 da minti 41. To kaga an janye minti nawa? An janye minti wato 2 zuwa 3, kuma cikin kwana 4. Kaga ana aiki kullum, kullum ana aiki ko ba aiki? Ana aiki kullum. Ba lokaci guda ba ne ba Allah tabaraka taala yake zowa ya janye su. A hankali a hankali ne, watakila cikin abin da ma wata rana abin da aka janye bai kai minti guda ba, amma an janye. Dan wata rana in an janye in bai kai ma minti guda ba, ku ba za ku gane ba. Ku sai in ya kai minti guda ku ce an hidda minti guda. To amma shi Allah ta'ala ya san cikin aiki ake da abin, watakila a kullun za a hidda kamar sakan 5 ne ko sakan 10 ko 15 ko 20. To amma in an hidda wannan sakonnin ku ba ku gane ko shi Allah ya san an hidda su, kuma shi kullun cikin aikin yake.
Shi ya san an hidda su. Tunda ku sai in sun tare ne sun kai minti guda ku gane an hidda minti guda, yanzu an hidda minti 2, yanzu an hidda minti 3. To Allah ta'ala kenan, kullu yawmin huwa fi sha'an. Dan haka Allah ta'ala ya ce yulijil layla fin nahar wa yulijin nahara fil layl. Sannan wa sakhara shamsa wal qamara. Allah tabaaraka wa ta'ala ya hore muku rana da wata. Allah ya hore mana rana da wata. Ga sunan suna ta yin aiki, ba su taba tsayawa ba, kullun cikin aiki suke. Allah ya ce kullun dukkaninsu yajri li ajalin musamma, dukkaninsu suna ta gudu ne, suna tafiya zuwa ga wani ajali sananne. Kenan ko akwai ranar karewarsu, akwai ranar da za su karewa. Ga sunan dai tun da mu da ko da muka zo duniya ba mu taba ganin an samu tangarda ba, suna ta aiki. To wannan aikin da suke yi, Allah ya ce yajri li ajalin musamma, suna ta yin shi ne zuwa ga ajali sananne. Allah ya san shi, mu ne ba mu san shi. Wannan aikin nasu zai zo ya kare. Allah ya ce zalikumullahu rabbukum. Wanda duk yayi wannan ayyukan wanda muka zano yau da wanda muka zano tun farkon sura da wanda duk aka zana cikin Alkur'ani, to zalikumullahu, wanda ke wannan aikin shine Ubangijinku. Zalikumullahu shine wato Allah rabbukum Ubangijinku, lahul mulku shine ke da mulkin duk duniya, duniya da lahira shi ke da mulkin su. Kenan lahul mulku shine ke da mulkin wannan alkawari din wagga duniyar duka baki ɗaya. Amma wallazina tad'una min dunihi, wa'annan wa'anda kuke kira in kun tashi wata buƙata ku koma da bayan Allah, wa'anda kuke kira ba Allah ba, kuma kuke nuna cewa wato wai su ma alloli ne. Subhanallah. Allah ya ce ma yamlikuna min qitmir, ba sa mallakar ko da rigar dan dabino. Dan dabino in an hiddo shi daga cikin dabino ba yana da wata ƴar riga fara ba, ƴar siririya. To wannan rigai Allah ya ce wa'annan da kuke kira koma da bayan Allah kuma har kuke sa musu suna alloli, wannan ana magana mushrikai kenan. To wa'annan wanda kuke kira koma da bayan Allah har kuna ce musu alloli, ko wannan ƴan rigar ta dan dabino ba su mallaka gaba ɗayan duniya da lahira, ba su mallaki wannan abun ba. Kuma su Larabawa sun saba in sun tashi buga misalin wanda bai mallaki komi ba, to shine sai su ce baka mallaki qitmir ba, baka mallaki rigar dan dabino ba ma baka mallaka ba, ba dabinan ba ma, wannan rigai baka mallake ta ba. Kamar in su Laraba in sun tashi kai matuƙa ne wajen su nuna baka da komi, baka mallaki komi ba, sai su ce haka nan. To duk nan da ake kira koma da bayan Allah ba su mallaki ko da wannan rigar ta dan dabino ba. Jama'a mun ji abin da Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana. Kinan yanzu cikin waɗanda suke kiran sunansu wato musulmai, akwai waɗanda suke kiran aljannu akan biyan bukatunsu. A ba mutum wasu sunaye ya tashi cikin dare kawai ya zanki kira, yana kiran waɗanda ba Allah ba, yana kiran aljannu akan buƙatar shi. To ka saurara ka ji, Allah ta'ala ya ce maka ko su aljannu ba su mallaki ba min qitmir. Duk wani wanda ake kira koma da bayan Allah, dan wannan abin da ka gani in ma ka ga ya mallake shi yana da shi, Allah ne ya bashi. Shi dai a karan kanshi bai iya ya mallaki wannan abin ba in ba da izinin Allah ba. Alladhina tad'una min duni, wanda kuke kira koma da bayan Allah, ma yamlikuna min qitmir, ko da wannan riga ta dan dabino ba su mallaka ba. Kuma bari ku ji, in tad'uhum la yasma'u du'a'akum, su wannan gumakan ku mushrikai da kuke kira, la yasma'u du'a'akum, ba su ma jin kiran da kuke yi ma, ba su ma jin ma kuna kira, ba su ma san kuna yi ba. Allah ya ce walau sami'u, kai muƙaddara ma sun ji, a kaddara ma sun ji, to mastajabu lakum, to wallahi ba su ma iya kuma su amsa muku su biya ita buƙatar da kuke kiran su din zuwa gare ta. Yanzu akwai waɗanda suke amsa kansu, waɗanda suke amsa sunan cewa su musulmai ne, amma kuma suna zuwa wajen wasu kaburbura suna roƙon su. Wa'annan to kenan da kuke roƙo, walau la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum. Ko da sun ji ma, to mun ji ma, a kaddara ma sun ji. Bisa ga ra'ayin kenan wa'anda malaman da ke cewa kenan mutanen da ke cikin kabari suna ji, in an je ziyarar su ma sun san an zo ko. To in ma mun ɗauki wannan wato ra'ayin kamar yadda Muhammad al-Amin Shanqiti ya taba akan shi, to in ma sun ji, walau sami'u mastajabu lakum, ko da sun ji ba za su iya amsa muku ba, ba za su iya biyan wannan buƙatar ba. To ina ga wanda ke zuwa suna roƙon su? Mutum ya je yana cewa ƙasa an shiga bala'i, Don haka shehu a kama mu, a kawo mu ɗauki. Zumunci har ya yanke saboda isansu ya yi tsada, fetur ya yi tsada. Mutane ba su iya balaguro su je su gano danginsu. Dama kun saba mu alheri ho shehu. To yanzu gashi yanzu ma ga buƙatar ta ƙare dai dawowa. Ya yanzu ma a kama mu. Wannan bawan Allah kaga ai ya kai shekara da zuwa ko? Eh, daga ƙasar da ya tashi ya je ƙasar da ya je. Ƙasar Senegal ne ya je ai. Yake roƙon wannan shehu ɗin ya zo ya kama musu. Shi kawo Tinubu har yanzu bai rage man ba. Ko ba haka ba ne? Har yanzu bai rage man ba. Idan ma ai yana mace, ai yana cikin kabari yake roƙon shi dama. Ai yana kwance dama cikin kabari yake roƙon shi yawa. Ake cewa dama an saba yi. To yanzu an in ma duk
Malam, shi wannan na abun na Kaduna. Mai yaɓa rawanin nan kamar ya ta wani ya Na Kaduna.
Na Kaduna. Na gane shi. Eh.
Yanzu wani kasuwar da ya hito ya ce wai mabiyan shehu da suna son shehu tsakaninsu da Allah, suna mata ƙasan shi tsakaninsu da Allah, haka za su yi kawai su haka da hannunsu su ce Inyas yake da san shehu hannu cikin addinin su za su yi gudu da.
To amma dai shi din ai yana son shehun da gaske. A fara da shi mu gani. Allah ya kyauta. Wani abubuwa ne kamar da nace muku sai ka ga wato kamar dai akwai taban hankali. Mutum ba lafiyayye ba ne bai yake wasu abubuwa saboda
Ai mabiyan sun yi zama ba su da lafiya.
Idan ma wasu din wa. Idan masu din. Eh. Tunda
Sai aje kawai kai ta muku ga tana kuna saurari.
Allah ya kyauta. Dan haka kenan Allah ta'ala ya ce in tad'uhum la yasma'u du'a'akum, ko kun ma roƙe su ba su jin ku. Walau sami'u, kuma koda sun ji, mastajabu lakum, ba za su yi amsa muku ba, ba su yi komai. Wa yawmal, wannan duniya kenan jama'a, wannan dangance da duniya kenan. To yanzu bari mu tayi lahira mu ga ya za a yi. Allah ce wa yawmal qiyamati, ranar lahira kuma, yakfuruna bi shirkikum, za su kafirce mu shirkar da kuke yi. Su za su cewa su ba su ce ai ba, kuma su ba ruwansu, kuma su ba su ma san an yi ba. Haka za su cewa, shine yakfuruna bi shirkikum. Sannan wannan aya jama'a ƙarara ta nuna mu cewa yin wannan abin menene? Shirka ne, tunda Allah ta'ala ya ce yakfuruna, bai ce yakfuruna bi du'a'ikum ba, a'a sai ce yakfuruna bi shirkikum. Ranar tashin alkiyama kuma za su fito su ce su sun kafirce ma shirkar da kuka yi. Sai aka sanya mu abin suna shirka, su da kansu cewa za su yi shirkan nan da aka yi ba su cikin ta, ashe su ma sun san menene yin hakan shirka ne. Su ma sun san yin hakan shirka ne, kuma babu wani bala'i kamar shirka. Dan haka wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, Allah ya ce wala yunabbi'uka, ba wanda zai iya baka labari da irin wannan haƙiƙa din, mislu khabir, kamar wato wanda yake wato shi ke ba da labari game da zukatan mutane. Ba wanda zai baka irin wanga labarin kamar wanda ya san zukatan mutane. Wala yunabbi'uka, ba wanda zai baka irin wannan labarin wato wanda ya san haƙiƙa, mislu khabir, wato kamar wanda shi ke da labari akan zukata. Wake da labari akan zukata shine Allah. To Allah shi ke baka wannan labarin, shine abu wanda yake wato tabbatacce. Dan haka duk wani abin da ake yi sabanin wato wannan kawai duka shirme ne, mutum ya je yana kiran wasu ya bar Allah tabaraka wa ta'ala, wallahi ya fada cikin shirka, kuma ba zai ga biyan buƙata ba. Saboda shi abin Allah ta'ala ya ce walau sami'u mastajabu lakum, ko ma sun ji ba su iya yin komai, ba za su iya yin komai ba. Abin da zai baka mamaki, mutumin da kuka rihe shi, ku da kanku kuka zanke cewa Allah ya gafarta mai, Allah ya ji kanshi, ko ba su yi wannan kalmar ba sun yi ta. To tun da shi sai ma dai ya yi ma wasu, kenan gafaran ma ya karhinta. Don me kuke roƙa mai ita wajen Allah? Yace kawai shikenan ya makan shi. Sai Allah ya ce mi:
يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. ولا تزر وازرة وزر أخرى وإن تدع مثقلة إلى حمل ما لا يهمل منه شيء ولو كان ذا قربى. إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة، ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير.
Allah ta'ala ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane. Kun ga jama'a, wannan kiran irin shi cikin wannan sura na nawa kenan? Na uku kenan. Mutane aka kira baki ɗaya. Allah ta'ala ce ya ku mutane baki ɗaya, da musulmai da wanda ba musulmai ba, antumul fuqara'u ila Allah. Gaba ɗayan ku mabukata ne wajen Allah. Kowa mabukaci ne, kowa na da buƙata. Jama'a, wannan aya wato da faɗinta ba wata na magana ba ne akan wato buƙata ta kuɗi kadai. Dukkanin kuma buƙata ne wajen Allah. Na farko, kuna buƙatar ci, kuna buƙatar sha, kuna buƙatar iskan shaka, kuna buƙatar zaman lafiya, kuna buƙatar lafiya, kuna buƙatar ilimi, kuna buƙatar kaza. Kai, buƙatun yawa ke gare su. To duk wayannan buƙatun gaba ɗaya, in kai ka zama kana da wancan ɓangaren, ka kaddara ma misali yanzu a samu wani ya ce to ai shi yana da kuɗi, kuma ya ji an ce antumul fuqara, an ce fakire ne ku, kai kuma muna da kuɗi. In kana da kuɗi kana da lahiya, in kana da kuɗi kana da iskan shaka. In aka tashi zano mu abubuwan yawa ke gare su. Dole sai ka yarda kai fakirin ne. Sai ka yarda dole kai fakirin ne. Dan haka ya ayyuhan nas, ya ku mutane, antumul fuqara'u ila Allah. In dai ga Allah ne, to gaba ɗayan ku talakawa ne, mabukata ne. Ba wanda zai wadata daga Allah tabaraka wa ta'ala, babu shi. Allah ya ce wallahu, shi kawo Allah, huwal ganiyyu, to shine kadai mawadaci. Allahu akbar. Komai shi ya wadata daga gare, komai yana da shi. Sannan kuma hamid, wato alganiyu, sannan kuma alhamid, wanda yake kuma abun gode ma. To a nan akwai wani abu wato mai ban sha'awa ƙwarai da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ku talakawa ne, shi kuma mawadaci ne. Me yasa ya rufe ayar da alhamid, ma'ana wanda ake gode ma? Dan alhamid bi ma'ana almahmud, wanda ake gode ma min jami'il mawjudat, duk abin da ke akwai cikin duniya yana gode ma Allah. Me yasa? Saboda wadatar tashi yana sadar da ita ga su talakawa. To in ya sadar da ita gare su, sai su yi mi? Sai su gode mishi, sai su gode mishi. Kaga hikima ta Allah tabaraka wa ta'ala kenan. Wannan wadatar ta Allah bai hobarta wajen shi ba shi kadai, a yana sadar da ita ne. Dan haka da ya sadar da ita, su kuma sai su yi ta godiya su bai. To duk wata wadatar da ba a sadar da ita zuwa ga wanda ba su da wadata, to za ga wannan wadatar ba a gode mata. Ko ba haka ba ne? A ko kai kowa duk garin nan gaba ɗaya na kuɗi wato, amma ba ka sadar da wannan wato kuɗin naka zuwa ga sauran talaka, za su gode? Ba za su yi godiya ba. Shi ma Allah tabaraka wataala da kaga nan wurin an rufe wato ayar da cewa kuma ana ta gode mishi, saboda badawan yake yi. Kai ma in ka ba da ne wato za a godiya, amma ko kana da shi in ba ka badawa fa, ai ba za a gode ma ba, ba za a gode ma. Dan haka Allah tabaraka wataala ya nuna cewa wadata Allah ba wajen shi yake barinta ba, a shi raba ta yake tai, yana ta ba da ta. Wato sahaul layli wan nahar, wato hannayen Allah tabaraka wataala a sake suke, badawa yake dare da rana. Sai Allah ta'ala ya ce to kuma bari ku shi inda fa ya wadata daga bayi, in ya sha, in ya ga dama, yuzhibukum, sai ya tahiyar da ku a bayan duniyan nan gaba ɗaya, ya kwaranye ku gaba ɗaya. Wa ya'ti bi khalqin jadid, kuma ya zo da wata halittar sabuwa. Dan haka Allah ba ya buƙata komi a wajen kowa, kuma kowa yana da buƙata a wajen shi. Shine in ya sha yuzhibukum, in ya ga dama sai ya tahiyar da ku gabaki ɗaya. Wa ya'ti bi khalqin jadid, kuma ya zo da wata halitta wadda take wato ta daban. Wa ma zalika ala Allah bi aziz, kuma wannan abun ba wani abu ba ne wanda yake mai wahala a wajen Allah. Wa ma zalika ala Allah bi aziz, ay bi sa'ab aw asir, ba wani abu ne mai wahala wato ko kuma wanda yake wato mai gajiyarwa a wajen Allah, abu ne mai sauƙi. To sai Allah ta'ala ce wala taziru waziratun wizra ukhra. Jama'a, in an zo ranar lahira fa, Wata rai ba ta ɗaukan nauyin wata rai, ma'ana wata rai ba ta ɗaukar zunuban da wani rai ne ya yi su a aza mata ita, ba yayi. Ba haka lamarin yake ba. Allah tabaraka ta'ala baya yin haka. Wato wata rai wadda dama ita ma da nata zunubi, to ba wata ɗaukar zunubin ran wata, nata kaɗai za ta mi, nata kaɗai za ta ɗauka. Shine wala taziru waziratun wizra ukhra. Allah ya ce wa in tad'u musqalatun ila himliha, inda wata rai wadda take ta aikata ayyukan zunubi sai ta kira a zo a kama mata, a ɗaukan mata wani abu daga cikin wannan laifukan da ta yi, la yuhmal minhu shay'un, ba wanda zai ɗaukan, ba wanda zai zo ya taya ta. Ma'ana inda za a samun ga wani mutum ya aikata aikin zunubi mai yawa, sai ya kira mutane ranar lahira, sai ya ce da Allah a zo a kama mashi, a ɗan rage mai kaya. Allah ya ce la yuhmal minhu shay'un, ba wanda za ya zawa ya rage mai wannan kaya, dan saboda kowa takan sheke. Allah ya ce wannan kau wanda ya kira din ya ce a zo a kama mishi, ba wanda za ya zawa ya kama mishi, walau kana za qurba, ko da makusantan shi ne, ko da ƴan uwan shi. Kaga lamarin lahira daban yake. Ko kanan ka ne ba za ka kama mishi, ko diyarka ce ba za ka kama mata, ko ɗanka ne, ko matarka ce, ko mahaifinka ne, ba za ka kama mishi ba. Shine kenan wa in tad'u musqalatun ila himliha la yuhmal minhu shay'un walau kana za qurba, ko da ma abincin mu abucin kusanci ne. Dan haka innama tunziru alladhina yakhshawna rabbahum, kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kana yin gargaɗi ne wa zuwa ga waɗanda suke jin tsoron ubangijinsu bil gaibi, ko da a ɓoye ne su suna jin tsoron Allah. To wa'annan su ya kamata kenan kamar yadda wato gargaɗin ka zuwa gare su, saboda su ne gargaɗin ke musu unhwani. Wa aqamus salata, kuma suna tsayar da sallah. Sai Allah ta'ala ya ce wa man tazakka, duk wanda dai ya tsarkaka, wato ya gyara imanin shi, ya tsarkake aikin shi, fa inna ma yatazakka li nafsihi, yayi wannan ne dan kanshi. Duk wanda ya zama na ƙwarai to yayi wannan ne dan kanshi. Wa ila Allahil masir, kuma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala wato makoma take karewa. Ma'ana dai dole sai an koma ga Allah, zuwa gare shi ne makoma take komawa, wato ake komawa, kowa yake komawa wato zuwa ga makoma, zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Dan haka sai mutum ya ƙoƙari ya shirya ma ita wannan makoma, saboda kada ya zo ya yi ladama ranar da wato ita ladamar ba ta da amfani. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ta'ala ya ba mu lada. Kuskure ko tuntuban harshe, Allah ya gafarta mu, ya yafe mu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya biya mu dukkanin bukatocin mu. Allah ka ruba mu asiri duniya da lahira, Allah ka shige mana gaba, Allah ka yi mun gamdakatar, Allah ka kakka bar mu da kawunan mu ya Allah. Allah ka ƙara zama gatan mu ya Allah. Mun gode mu abin da ka ba mu, Allah ka ƙara mana, Allah ka kare mu ya Ubangiji Allah. Duk wanda suke cikin wasu wata lalura ko ma wace iri ce, ya Allah ka fi mu sanin su. Allah muna tawassuli da azumin mu, muna tawassuli da sunayenka da sifofinka akan dukkanin bukatocin namu, ya Allah ka biya mana. Ya Allah ka zama ƙara zama jagoran mu ya Allah. Allah ka ƙara tausaya mana. Marasa lafiya mu ya Allah ka ba su lafiya, masu lafiya kuma Allah ka tsare musu lafiyarsu. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.